Zakar fidda kai.
Na'am.
Washin mutum zai iya yi da kuɗi kamar yadda yanzu wasu suke yi? Ya zama to ba su yi da abin da ake yi ba na masara da sauransu, ko sai su yi amfani da kuɗi.
To gaskiya ni ban san wannan ba. Zakka da fidda kai da kuɗi la'adari ta iya yiwa wasu malaman sun sani, to in muka ji wannan ma isa. Amma dai zakka ta fidda kai allati faralaha Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal muslimina wal muslimati kabirihim wa sagirihim hurrihim wa abidihim rijalihim wa nisa'ihim, zakka ta abinci ce. Har ma ya ce annabi za a bayar da min galibi ƙote aishil baladi, abincin da mutan gari suka fi ci shine ake yi da shi, a abinci ne. Zakatul fitri abinci ne ake. Shi ne ko yaro, ko yau yanzu aka haifi yaro sai a fitar masa, ba sai baligi ba. Ko yanzu yanzu aka haihu gobe sallah, to da safen za a fitar, sai an fitar da tasa saboda muhimmancinta. Kuma mun ga hadisi ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ibada ta mutum duka mumini da ya yi a cikin watan azumi ne. Kaga tun da an ce baki ɗayan azumin mutum da ibadarsa suna rataye tsakanin sama da ƙasa, har sai ya fidda fidda kai sannan Allah ya karɓa abin ya shige. Idan mutum ya yi bai fitar ba ya dake, to shi kenan, shi ma Allah zai dake masa, a ƙyale masa. Don ana wasa sau da yawa, mutane suna wasa da zakar fidda kai, wasa ake da ita, muhimmiya ce ƙwarai. Rashin kulawa ne, ɗaukan abin ake small, ba small ba ne, big ne, babban abu ne, lamari ne. Saboda haka zakar kuɗi dai kowa ya santa da yadda ake yin ta. To mutum da yana da kuɗi, ina taƙamar yana da kuɗi, to ya bi zakar kuɗin. Idan kuma mutum bai da abincin ne yana da kuɗin, a shawara ta ban ce ba da kuɗi bai halatta ba, ban sani ba, amma shawara dai mutum sai ya siyo abincin da kuɗin sai ya zo ya yi na abincin, tunda abinci annabi ya ce.
Ko wanda suke ƙasar waje haka sai za su iya turo kuɗi sai a siya sai a fitan musu.
Eh, shi ne. Tunda can sun kila su ba sa zakar fidda kai a can. Ko dama sai mutum ya turo da kuɗi sai a siya a yi fidda kai ɗin. Ƙasar kuma da can ake yi sai mutum ya yi da kansa, an fi son haka. Ko mutum yana da hali sai duk abin da ka san ana ci a gari shi aka fi yawan ci a bayar. Kaga yanzu ana yawan cin shinkafa, masara. In ma kana da dawa za ka yi da ita, in gero ne ma za ka yi da shi. Duk dai nau'in abin da aka san muna ci a gari sai mutum ya yi da shi. Kaga a Saudiya ai kaga da shinkafa suke ko? Za ka ga saboda duk mafi yawa za ka ga shinkafa ne za su bayar saboda su can ba dawa. Ba dawa. In ma mutum an ce zai zakka da dawa a irin nan guraren to an wahalar da shi. Ne dai ko ya turo da kuɗin Najeriya a yi masa. Nan ne garin dawa. Na.
To mutum zai iya yi kafin kwana 3 sallah?
A'a. Mutum dai zai iya fitar da ita ya gama ya ajiye ta. In ya yi haka ya yi, ka auna ka bar ta a buhu ka ajiye. Idan gari ya waye asubahin sallah kafin tafiya idi sai a bayar a bawa masu, a bawa waɗanda za a ba. Idan mutum kuma ya fitar da ita ya ajiye, akuyoyi suka cinye kafin ranar sai ya biya. Idan mutum ya fitar da, na ji tambayar na an yi wa malam wata rana, ya fidda kai da komai ya ajiye a soro yana jiran jibi idi ya bayar, sai ɓarawo ya zo ya ɗauke. Shi ne wai wani malami ya ba shi fatawa, wai sai ranar idi da safe sai ya ce ɓarawo ɓarawo fidda kanmu ce. Malam ya ce a'a, ya sake dai. Fa alaihi zamanu. Sai ya sake, sai kuma yin wani ya bayar saboda da a zauna da Allah lafiya.
Wannan kuma yake cewa a ƙasar da suke zaune da ƙasashen musulmi na Asia, to sai ya zamto kowa mawadaci ne, ba wanda za a ce gashi za a ba. To sai wasu ƙungiyoyi suke warewa, sai suke kama ake sa kama a kowa ya je ya dinga kaiwa a maimakon tunda ba wanda za a ba, to sai ake kaiwa irin wannan ƙungiyoyin sai su dinga ajiyewa. Ya ce to hakan ya yiwu su?
Eh, kamar wani kamfani irin wannan ake cewa irin jam'iyya alkhairiyya ɗin nan, ana kaiwa a haɗa su, kuma sun san za su sai abinci su aika da shi ƙasashen da masu buƙata suke ko? In haka ne ya ai za a iya yi. Eh, sai a aiko Afirka nan ne wajen talakawa. Ai suna yi ƙasashe daban daban, ko Kuwait ma haka suke. Wasu ƙungiyoyi a Dubai ma haka suke yi, suna haɗawa su yi haka. In aka haɗa aka haɗa sai a aiko ƙasa amintattu ga adadi, a faɗi kuɗin kowanne da kowanne, a haɗa a aiko a siya, sai a rabawa talakawa masu buƙata. In ka tabbatar kai imani ka yarda da hakan haka ne, in ka zuba kuɗinka ka yi zakka, saura sai ka bar wa Allah.